Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar. Ina gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Kibla FM. Wato alhamdulillah. Abin ban mamaki bai karewa fa. Abin ban mamaki bai karewa. Kana gan kaman wato wasu mutanen da gangansu yayi yawa. Da gangansu yayi yawa. Na yi zafi kuma za mu yi wasan wuta, kuma ga zan sha wani shayi nan mai zafi. Na yi zafi, za a yi wasan wuta, kuma ga shayi kuma mai zafi. Hada ukun na duka ka yi tunanin shi. Bari in sha shayi. Bari in sha shayi. To na sha shayi. Ka kuma inda kake. Kuma wannan shayi ma shayin tauhidi ne. Aha, domin da bismillah muke shan wato shayin nan. Shi sa in kana abinka duka da bismillah, ba da bismi wani mutum ba, ba da bismi wani malami ba, ba da bismi wani shehu ba, to kaga abin da zaka ci na ya zama abincin tauhidi. Abin da zaka sha na ya zama abin shan tauhidi. Isa wasu na ce ina shan lemu, lemu na tauhidi. Na ce ina ci abinci, abinci na tauhidi. In na ce ina shan ruwa, shi ce musu ruwan gama da nake shan na tauhidi ne, she su mini sako ta kasa. Eh, Mr. Fuad, ruwa kuma akwai ruwan tauhidi? Eh, akwai ruwan tauhidi. Ruwan tauhidi shine wanda ake shan shi da bismillah. Ruwa mai kyau wanda kuma na farko ba giya ba ne, bai sa ka buguwa, alheri ne ma jikinka. To wannan ruwan nan in ka sha shi da bismillah ya zama ruwan tauhidi. Haka kuma ruwan Zamzam ruwan tauhidi ne. Yanda abin yake kenan. She abinci kuma za ka ci abinci gashi nan, me ke sa naka ne zama abincin tauhidi? She abinci ne da yake ka ci shi da bismillah, kuma abinci nan kuma halalinka ne, ba ka je ka sata abinci wani ka zo ka zauna za ka ci ba. She ka yi shi da bismillah ka ci. Wannan lokacin na abincin da kake cin nan abincin tauhidi kenan, abincin tauhidi kenan. Haka ma yanka, in za ka yi yanka, me yasa wani nama na nan musulmi bai ci? Yankan da musulmi zai ci shine yankan tauhidi, yankan da yake an yanka abin nan saboda wa? Saboda Allah. To wannan naman nan ya zama naman tauhidi. Naman da ba yanka shi da sunan Allah ba, wannan naman nan ba naman tauhidi ba ne. Da wasu mutane suna cin nama wanda yake ba na tauhidi ba ne, ba na tauhidi ba ne. Shi ne gasken magana. Sannan kuma tauhidin nan, wato abin da za ka yanka ne te zama na naka ne, ba ka je ka sata rago wani ba ne. In ka zo ka sata rago wani, ka zo ka yanka ka ci naman nan, wannan ka yi amfani da tauhidi ne, amma za ka ci guba. Za ka zo ka yi wasa da tauhidi kenan. Yasa shi tauhidi ba wasa da shi. Komin za ka yi da shi duka, foundation na ya kamata yana nan kan tsari. In ba haka ba, ba ka trick mutane. To mu zo kan topic mu. Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Duk inda kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar, and I hope kuna having a good day. Malamin ya yi karatu, wato karatun ya kace ce kuce. Rana ɗaya bai wucewa da ban ji wasu suna kawo mini wani maganan da yake maganan nan na agu-agu ne. Akwai wasu mutane bayan mun gama shirin mu jiya su mini sako. Cikinsu akwai wani da shi ba sako ya yi ba, shi nan ya zo ya nuna kamar shi nan bai da zurfin tunani, maganganu na kashi-kashi. To amma ko wanda ya wani saƙon da yake so wai zai fahimtar da ni wani abu, amma ya gan kamar na ce, ku ji da kyau fa, ku ji da kyau. Wai ya gan na ce kamar Sheikh Lawal ya yi bayani cewa mujizojin Rasulullah suna cin Kur'ani da sunnar manzo Allah. Ke na ce Shin dan wa ka yarda ko baka yarda ba? Sai ya ce wai bai yarda ba, ya yarda kaman akwai su cikin Qur'ani da sunnar manzo Allah. Amma shi ya ce wai wannan maganan da ake yi batun kaciyan nan da sauransu, wai inda na samu matsalan fahimta, wai shine ni ina son abin nan ya kasance ya faru wato lokacin da manzo Allah ya zama annabi, amma su kuma suna magana kafin manzo Allah ya zama annabi ne. To she na tambaye dan wanta, yanzu mu yi magana, za mu yi wasan wuta. She na tambaye shi, shin yanzu mu aje ka yadda kenan kaman ba shi cikin Kur'ani, ba shi cikin kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan shi wai babu, amma wai akwai shi cikin wasu littattafai kafin ya zama ba annabi, an samu wannan maganan nan. To wannan ɓangaren nan za mu yi aiki da wannan maganan nan ni da shi da na gaya mishi, mu yi magana kan shi. Na farko, ka yadda kaman kafin annabci da aka yi aka ce manzo Allah an haife shi da kaciya, da Sheikh Lawal kuma ce ba haka ba ne, ba yi wannan ba, kuma ba shi cikin mujizojin shi. Shi ka ce ka yadda. To da ka yadda kamar an yi wannan abin kafin annabci, shi yasa ne kake gani na fahimci Sheikh Lawal, ban fahimci kai da wasu ba. To yanzu da aka yi shi, tambaya nake mishi, da aka yi shi kafin annabcin da manzo Allah shi kawai aka haife da kaciya, ko akwai wasu mutane kuma da su kuma an yi musu haka nan? Domin ko da ma ka ce kafin annabcin na, tambayan yana nan. She ce ai abin da ke ciki ne ba zai san wannan ba, amma shi na gan kamar akwai, amma bai san wanda yake ya taba yi mishi, an mishi wannan ba, amma wai akwai. Sai na ce to very good. Kwallin fa, wai shi kuma akwai wa'inda yake an haife su da shi tun da ma bayan annabci ma an sa samu mutane. To sai na ce mishi nan ya kama kanshi. Wai a bai kama kanshi ba. Na ce ya lauye kanshi. Abin da yasa na ce ya lauye kanshi, yanzu in dai wannan ababen nan ka ce wasu kuma an yi musu haka nan, an haife su da kaciya da kuma kwalli, yanzu me kake nuna nan? Kuma ka yadda kamar wasu kuwa yi musu haka nan, ko da yake ce ka ce mini ka baka ka bani sunan zamanin nan. To tun da ka yarda na yi ma wasu, yanzu na manza Allah nan me zai bambanta wannan? Ta akwai bambanci, nuna mini bambanci na manza Allah nan kaciyan da kwallin. Ce a Mr. Fuad, baka san bambanci ba. Na ce na san bambanci, bakin ka nake son ji. Na san bambanci, amma bakin ka nake son ji. Sai ya ce mini bambanci shine na manzan Allah daban ne, special ne. Na ce masha Allah, bi ma'ana ka yadda wasu kuma an haife su da kwalli da kaciya, amma na manzan Allah na shi daban ne. Na ce inda haka nan ne, Sheikh Lawal Abubakar Triumph, inda an yi wannan abin nan ne, shi kuma zai ce na manzan Allah daban ne, amma shi ya ce ba yi ba, ba haka abin ya faru ba. Amma kai da ka ce na manzan Allah daban nan, ka kuma ka yadda ka ce kaman ba yi shi lokacin da yake ya samu annabci ba, ba shi Kurani, ba shi da hadisi. Sai sa in muka yadda muka saya kan maganar shi nan kamar na manzan Allah daban ne, ko da yake an yi kafin musulunci, daban ne. To muka sa kan wannan, sai na ce me yasa aka zabo kaciya da kwallin kawai? Shin kenan yana nuna cewa kamar akaifan manzo Allah ba daban ba ne? Akaifan shi daban ne. Yana nuna idanun shi ba daban ba ne, idanun shi daban ne. Kunnin shi yana nuna ba daban ba ne, yana nuna daban ne. To me yasa in dai fahimtar da ake so a nuna kenan shine nashin nan daban ne, ada da za a zo ba sai kan kaciyan kawai? Domin an ce kaciyan nan da kwallin kowa na da shi, mutane da dama na da shi. Da sha ce akaifan manzo Allah ma daban ne, sha ce kunnin shi daban ne, tafiyan shi daban ne, Murmushin shi daban ne. To kaga nan ganga da abin nan ya fi shiga fahimce, amma shaka select ababa guda biyu. Yasa wannan ababa guda biyun nan, in ka duba from wannan angle, an ba shi wato wani fahimta ne, amma yanzu she aka canja kuma aka ce wai daban ne. Eh, ana yi ma wasu, amma nashi nan daban ne. Duk musulmi ya san kamar manzo Allah yana da special qualities, akaifan shi daban ne. To me yasa ba sa akaifan ciki ba? Domin da aka haife manzo Allah, an haife shi da akaifa, an haife wasu kuma da akaifa, amma akaifan manzo Allah daban ne, yana da blessings. Ka gani, akoran manzo Allah daban ne. Kaga an haife manzo Allah da akura, an haife wasu kuma da akura, amma akoran manzo Allah daban ne. To me yasa ba sa akoran cikin ba? Ko dai shi dan wannan da yake ce mini kaman kaciya da kwallin nan da aka haife manzo Allah da shi daban ne, shi guda gudan bai yarda kama hakoran manzo Allah kuma daban ba ne? Ko da ya yarda? In dai ya yarda ne, me yasa bai sa wannan kuma ciki ba? Ashe nan kagan kaman Sheikh Lawal ya yi bayani ya fito, yanzu an canja abin nan kenan, an fahimce shi sarai, an fahimce Sheikh Lawal kenan. Shi yasa yanzu shaka zo kan batun mu'ujiza da karama, shaka fita ka aka zo aka ce wai daban ne. Sheikh Lawal ya taba ce maka kaman ko rawanin manzo Allah ba yanzu ga in je kalle rawanin manzo Allah, zai ce maka daban ne da na Sheikh Ibrahim Niass, zai ce daban ne. In kana so kuma wannan ba sai ka je ka tambaye shi ba. Ko takalmin manzo Allah ka zo ka je mishi, zai ce a takalmin ga daban ne da na kowa. Ashe ba maganan daban ne ake yi ba nan, kun an sake abin nan. Shi dai wanne ya ce wai gaskiya ne, ai abin da ke cikin ne don ba su magana yayi yawa ne, shi yasa ba kara akaifa ba, ba kara idanun ba, ba kara kazan ba. Shi na ce mishi, to danwa nan ke so ka buɗe kunnuwanka, ka gan shi hadisan manzan Allah da suka inganta nan, wannan ababen nan, gashin shi duka an kwatanta gashin shi, hakoran shi an kwatanta, idanuwan shi an kwatanta, tafiyan shi an kwatanta. Sai na ce kaga wurin nan ba gaji ba, wurin nan ba gaji ba, ba ce wai ba so magana yayi sabo shi yasa ne aka sai kan wani abu ɗaya ba. Amma nan kana cewa kaman ba so magana yayi sabo ne, shi yasa aka sai kan wannan kaciya da kwalli. Amma kaga nan ganga an nuna maka details nan kuma ba gaji ba, kuma ba ce wai ba so magana yayi sabo ba. Shi sa kaga nan an account maka sha'anin manzon Allah da sari ba da kiwiya ba domin ka fahimci. Amma kai kana cewa na ganga kiwiya. Ya salam. Shi yasa in ka ga nan ci wannan magana ya nuna karara kaman hadisan nan wanda suka inganta su ne suka nuna siffofin manzan Allah. Akwai wasu mujizozin shi ciki. Kur'ani shi ne ya nuna mujizozin Rasulullah suna ciki. Shi yasa in ka gan maganan nan da ake yi nan ya fito karara, Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya fahimtar kuma an fahimci. Shi da yanzu an sake maganan, wai ana batun daban ne, wai ana batun daban ne. Sheikh Lawal da ke zama daga Kano yanzu nan, kai shi da shi ya zo yi maka bayani, gwada maka man tafiyan manzo Allah ma daban ne, kuma ya kawo maka hadisai inda aka kwatanta tafiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi nan. Sannan ya gaya maka kuma kamar bai taba gan wanda ke irin wannan tafiya ba. To kaga shi na bai zabin shi kan facts kenan, kan hujja. To zai kawo maka, kwatanta maka ce ga yanda aka rawaito hadisi yanda manzo Allah ke daga kafan shi ke haji ba, gashi nan. Ya kawo maka kuma manzo Allah yana zaune, ga yanda aka nuna yanda yake zaman shi, in zai sha ruwa ga yanda aka nuna yake shan ruwan shi. Duka zai kawo maka su ne ɗaya bayan ɗaya yana nuna maka. Ashe nan kagan ya fi fahimta kamar na manzo Allah nan daban ne, shi ya san wannan. Shi yasa Wannan maganan nan, wancan nan, bottom line, bayan an relate maganan nan da ayan Alkur'ani ko cikin sunnar Manzo Allah ba, hadisan da suka inganta baya nuna ba. Shi da abin da ya kawo Sheikh Lawal ya ba wasu technical knockout. Shi ne abin da ya kawo wannan abin da knockout ne, domin shi abin da ya fadan ya ce babu abin da ba yi ba. Kuma na nake so mutum ka yi tunani da kyau. Da Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya ce wannan magana cewa an fi manzo Allah da kaciya da kwalli, sai ya ce ba yi ba. To she kake son kai gadama kamar an yi, me za ka yi? She ka duko Kur'ani ka duba cikin duka, ka gani? A'a, ba ka gani ba. Point number one, Sheikh Lawal ya yi gaskiya. To na biyu, she ka je ka dumo sunnan manzan Allah, hadisan shi da suka inganta, ka duba cikin duka, ka ga inda aka tabbatar da wannan magana? A'a, ba yi ba, ba fada ba, ba tabbatar ba. Boom, point number two, Sheikh Lawal ya gama da kai nan, an gama, an tashi kenan, technical knockout kenan. Domin wanga guda biyun ga su ne abin tafiyan musulmi. She yanzu da ka je ka duba Kur'ani ba ka gani ba, ka duba hadisan ba ka gani ba, she ka ce a duk da wannan dai kai ka yi fada da malamin nan. Hey, za ka yi fada da tauhidi kenan, za ka yi fada da tauhidi kenan. Domin ba haushin malamin za ka ji ba, za ka ce kamar kai kana fada da Allah ne, kamar me yasa bai sa a cikin Kur'ani ba. Kana fada da manzo Allah, kamar me yasa manzo Allah bai saka abin na cikin sunnar shi ba. Abin da kake ƙoƙari kai kenan. Inda kamar da ka je Qur'ani ya tabbatar, ka zo sunnar manzo Allah an tabbatar, to wannan lokacin nan kana da magana da wa? Da Sheikh Lawal. Amma sai ka tafi wannan sources da ake tafiya musulunci da shi. Na farko Qur'ani, na biyu sunnar manzo Allah, biyun duka Sheikh Lawal ya defeating ka, point 1, point 2, babu na uku. To yanzu ya za ka yi? Yanzu ya za ka yi? Shi yasa na ce wanga maganan ga Sheikh Lawal ya gama da wannan mutanen da ke ja da suke magana wai menene menene kan wannan topic, ya gama da su, ya gama da su. Da gadama ya tashi ko mukabala ma ke yin tsakanin malamai, in aka zo aka kawo batun musulunci, in mutum ya ce a ba haka musulunci ya ce a yi ba, mai al'umma ke saurara? Suna saurara yanzu abu cikin biyu a yi ɗaya. Zai buɗe Kur'ani ne kai tsaye ya karanto aya, ko ya je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo sunnar manzo Allah da ya tabbatar da haka. In ya kasa kawo cikin guda biyun ga, ba wani mutumin kirki mai ilimi mai imani da zai karɓi wannan abin nan da matsayin musulunci, bai karɓa. Amma mai shi ya ce a malam jira ina zuwa, shi ya buɗe, shi ya buɗe, shi karanto maka aya, shi ya kawo maka hadisan. Kaga wurin nan ka ce a Allah ya yi magana, manzo Allah ya karantar ya koyar, manzo Allah ya faɗi. Kagan ka gama kenan. Amma Sheikh Lawal, waɗanda suke ja da su, abin da na sa hankali da lura nake duba shine me da ka ce ga Kur'ani, she ka ce ma shi Sheikh Lawal ya ce ba inda aka ce an haifi manzo Allah da kaciya da kwalli, buɗe ka nuna in akwai. She mai shi ya ce maka kai sai ba shi cikin Kur'ani. She ya ce maka kuma ba wani ingantacce hadisi na sunnar manzo Allah da ya tabbatar da haka na. She mai shi ya ce eh gaskiya ne, Sheikh Lawal ya yi gaskiya, haka ne babu. Amma sai mai shi kai ka wani amma da ya ce maka amma, shi tafi wani wuri. To yanzu da Kur'ani da sunnar manzo Allah da suka tabbatar abin nan bai existing na, me yasa mai shin bai sa wuni daga hannun shi? Shin mai shi bai yarda kaman in dai musulunci ne, tafiyan musulunci ne Qur'ani da hadisan manzo Allah ba bai yarda ba kenan. Shi yasa wasu mutanen nan kaman closet Qur'aniyun su ne, kaman Qur'aniyun su na daki ne, kaman an wasu sun ɓoye daki ne su yi Qur'aniyun, amma sun fito kuma su karɓi hadisi. In ba haka ba, wanga guda biyun ga wanda zai ce bai karɓa, kaga sha ce Qur'aniyun kenan. In dai kana amfani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan da an baka, that's it, that's it.
Yasa waɗanda kuke turo mana wannan sako-sakon nan, gaskiya ku bar turo mana saƙon nan gaya. Ku bar turo mana saƙon nan gaya. Kuma duk duniya inda Sheikh Lawal ya zauna da kai ya maka wanga tambayoyin ga ya ce maka bai karɓa wani amma ka ba shi aya ko hadisai na sunnar manzo Allah da ya tabbatar da wannan magana, ya gaskata wannan abin. She ka kasa bashi wannan abin, amma she ka zo ka ce amma kai za kore ka wurin nan ne, inda ilimi da kuma an zuwa ya adalci ne. Za a ce maka kana bata ma malamin lokaci. Za a kuma fahimce kamar duk abin da kake fata kan malamin nan abin sharri ne na rashin son mai shi ne kawai. Abin sharri ne na rashin son mai shi, baka kaunan shi, baka son batun shi. Shi ne za a fahimci haka nan da sauri sauri kuma za a fahimci. Shi wasu mutanen nan su sani fa al'ummar manzala sallallahu alaihi wasallam an waye, suna bin magana su ji da kunnuwansu da kyau, su yi bincike, su kuma tambaye bangarori a ba su hujjoji, ba barazana ba. Ya salam, hujjoji ba barazana ba. Ta wani kana ta mai hujja she ba ce maka barazana, ya za ya fahimce ka? Kai ka ce kana da gaskiya, shi aka ce ka kawo aya ko ka kawo sunnar manzo Allah da ya tabbatar da wannan abin, she ka fara barazana. Barazana shin amsa ne? Barazana amsa ne, hujja ne? An ce ka kawo aya, ka kawo hadisi, kawo hujja, she kana barazana. A'a, shin barazanan amsa ne, hujja ne? Ba amsa ba ne, ba hujja ba ne. Domin wanda ke da amsa da hujja bai ma bai bata lokaci one second ce zai maka wani barazana. Never. Zai baka ne kuma karara gashi nan. To shi yasa da manzo Allah ya ce kada a kara, kada a rage addinin da Allah ya bashi ya kawo. Kaga manzo Allah ya yi gaskiya, domin in ka kara duka ka samu headache. To yanzu kai da kace ba abin na cikin Kur'ani, ba shi cikin sunnar manzo Allah, ka kara ni ko ka rage ni? Don manzo Allah wa tafiyan kenan. Manzo Allah ce wa tafiyan kenan, Qur'an da sunnar shi. She kai ka zo ka yarda kaman magana ba shi cikin Qur'ani, ba shi cikin sunnan shi. She ka yarda kuma manzo Allah ya ce kara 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 rage. Amma she ka kawo amma a fita, amma a tafi wajen wannan, ka kawo wani magana da ba tabbas kai shi, ka tura ciki, ka ce musulmai kuma a yadda da sunan musulunci, da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina maganar manzo Allah ce kara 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 rage na? Amma Sheikh Lawal shi wannan magana bai kara ba, bai rage ba, domin me? Abin da ya fadan ya ce akwai kuma ya tabbata, yana cikin Kur'ani, yana cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan nashi bai kara ba, bai rage ba. Amma kai da ka karan nan, sai ka ce dole ne karɓi wannan abin nan da ka karan nan, wanda shi bai gan shi Kur'ani ba, wanda shi bai gan shi cikin sunar manzo Allah ba, sai ka ce karɓi wannan ya kara. Shi kuma ya ce maka la, ya tuna da manzo Allah ya ce ya gama da addini, ta cika gaba da baya, kar a kara, kar a rage. Shi ce ba zai karɓi ba, ba zai wannan abin ba. Kai, shanin tauhidi ne wo, shanin tauhidi ne abin nan. Domin abin da manzo Allah ya ce ba kaka kara kaka rage, ya manan shi? Manan shi shine aka Allah ya bashi. Inda Allah ya ga dama aka kara ne, da shi manzo Allah zai kara ya manzo Allah ya fi ka ya fi ni. Amma ba shi da kanshi dama ya kara ba, shi yasa bai kara ba kuma bai rage ba. Amma da ya wuce, shi wani kuma ya zo kara, wani ya zo kara, wani kuma ya zo ya ce shi zai rage. Tsakani da Allah, cin amanan manzo Allah ne ko ba cin amanan manzo Allah ba ne? Tsakani da Allah fawo. Mutum ka yi tunani. Bari mu ɗauko wani kira guda biyu uku, sannan mu gama wannan, mun dawo mu zo mu ci gaba. Za mu je kan phone lines. Idan mutum kana sauraron mu, Ka kira yanzu yanzu na baka dama ka yi magana. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. A'a. To wanda ke kiran ga ba hankalinka nan ne.
Ina nan, ina jin ka.
To yi magana, yi magana dan wa.
Mustapha.
Na'am dan wa.
Ya an lafiya?
Lafiya kalau, lafiya kalau, muna jin ka.
Ya aiki?
Da godiya, da godiya.
Allah ya saka maka da irin ƙoƙarin da kake yi.
Amin ya rab.
Allah ya saka maka.
Amin, amin ya
Wato ni mutanen nan ta ya suke buƙata kan. Mutumin nan ga aya ga kuma hadisi. Amma sun zo sun wani zama har sun murɗa abun. Sun fi so mutane su bi irin karantarwarsu ne ko kuma yaya ne? A bar na annabi da kuma Allah, a bar a koma kan nasu kenan?
Bai yiwa.
Bai yiwuwa, wallahi ba zai yi ba. Ni ina ganin mutanen sun fi so kawai mutane su koma kan irin karantarwar su ne kawai gaba ɗaya. Kuma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, mutane da mafarki ne kawai da wasu mutanen da kwana-kwanan ne aka yi su, kuma dole sai a bi irin karantarwar su.
Subhanallah.
Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ina dai Allah ya sa wannan ƙoƙarin da kake ka ci gaba da yi.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Muna jin daɗin abin da kake yi sosai wallahi.
Mun gode maka dan wa, Allah saka maka da alkhairi. Masha Allah. Dan wa ya ba da contribution na hikma mai kyau, contribution na mutanen kirki adilai. Mutanen kirki adilai su contribution su, magana su daban ne. Magana su daban ne. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mustapha Ad.
Dan wa, ya sunanka?
Aliyu S. Bala, Aliyu S. Bala Gwammaja daga Kano State, Nigeria.
To dan wa, fata alkhairi, duniya na sauraron ka kai sai on Cable FM. Bismillah.
Ina ma fatan alkhairi, Mustapha Ad. To ai Mr.
Na gode.
Fad, na ji dukan maganganu wanda ake tattaunawa. Yanzu fa duniya ta riga ta canja, ina nufin duniyar ilimi. Yanzu babu wanda zai zo da wata magana ya faɗe ta ya tashi ya tafi ya kaɗa rigarsa mutane su bi shi.
Babu.
Sai dai in comedy yake kawai ko yana so a yi dariya ne. Amma in dai ka faɗi magana ka ce addini ne, to sai ka kawo dalili. Lokacin da aka yi muƙabalar Malam Lawan Ibrahim, shi wannan tutse da aka yi masa, an ce wa malamin nan, a cikin malaman musulunci wane ne sanda ya kawo magana cewa ba a haifi annabi da kaciya ba, kuma ya kawo ya biyo maganan nan da cewa 'ya'yan arna ma ana haifar su, sai ya ce gashi ga wane ya kawo, sannan ya kawo hadisin Ibn Sayyad. To magana ya ƙare. Ka gane? Sai wani ya ce a'a, ai lafazin ai kaza, sai ce ai gashi ga littafi shine. To wannan shine. To da a ce Malam Lawan zai zo magana nan daga aljun sai yake zarawa, ba za a bi shi ba, za a yadda ba. Sannan ƙarshen magana fa, Mr. Fad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
Subhanallah, manzo Allah ya ce dan maka kira ka zo ka faɗi muna me yi faɗi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Ni na Ce ba ni na sake dawowa, na ce da Allah ka sana group naka na wasu mana.
To za a yaka insha Allah, kai muna magana mun gama. Nagode.
Ok, to shikenan.
Na mun gode. Na'am. Bari mu dan wa isauri kana buge ka kace mai manzo Allah ya faɗi, isauri.
Yawwa, Mustapha, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin Aisha fa, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Ai ba zai yiwu a ringa yin addini haka daga ba. Sannan daga ƙarshe abin da nake so mutane su gane cewa maganar cewa fa ba a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya ba, wannan kaciya ba wani abu ne na girmama shi. Manzo Allah komai Allah yake bashi, to wanda ya fi na kowa yake bashi.
Mun gode maka, Allah saka da alheri. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Musfad, barka da yamma.
Barka ka dai, ya sunan ka dan wa?
Sunana Abdurrahman Sa'ad daga nan Kano.
To Malam Sa'ad, bismillah.
Yawa, alhamdulillah, barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. A duk lokacin da abubuwa irin wannan suke faruwa, Allah ya ji kan Dr. Tauhidi.
Amin, amin.
In ya hau, in ya zo platform ɗin nan naka, in na bugo na kan faɗa ce duk lokacin da aka tashi kura, wani abu ya faru aka yi generating controversy da sauransu haka, to sa ga a ƙarshe abin ya zama alheri. Kuma so da yawa irin wayannan abubuwan ba sa faruwa, mutane ba za su fahimci addini ba. To alhamdulillah, kaga yanzu duk da tun daga faruwar irin wayannan abubuwa, tun daga kan Dr. Tauhidi, mutane da yawa an kalura kullun addini daɗa fahimtar sa ake yi.
To abin kullum alheri yake zama. Saboda haka fata dai Allah ya sa mutane su ci gaba da ganewa, Allah ya ganar da mu gaba ɗaya kuma.
Amin, amin, amin. To wanda ya buge shi, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Adam Shuaibu daga Bauchi.
To Malam Adam, bismillah. Yi magana dan wa, muna jinka. Oh no. Mana ya sake kira. Eh, mana ya sake kira, ya samu matsalan waya na network. Ya sake kira. Maganan nan very simple ne. Sheikh Lawal ya ce, manzo Allah ce addini ya cika, ya gama gaba da baya. Manzo Allah ya ce kada a kara, kada a rage. Ya ce shi ya yadda ba zai kara ba, ba zai rage ba. Sai ya zo ya ji wani magana, da ya ji maganan an ce an haifi manzala da kaciya da kwalli. Sai Sheikh Lawal Abubakar Shu'aib Triumph sai ya je cikin Kur'ani ya duduba, bai ga maganan ba. Sai ya zo wurin maganan manzo Allah, sunnar manzo Allah, bai ga maganan ba, ba shi nan, ba yarda da wannan maganan ba. Sai ya ce ya saya kan maganan manzo Allah da ya ce kara a kara, kara rage. Inda an tabbatar akwai ci Kur'ani da cikin sunnar manzo Allah, wuda ya karɓi. Amma tun da ba shi cikin shi, Sheikh Lawal ya ce bai karɓa. Wasu sun suka ce a dole ka karɓi, ka yarda da wannan. Shi mai ce la, domin shi sha'anin manzo Allah unique ne. Shi yasa tun da wani abu ya tabbata kan wasu da yake ba annabawa ba ne, to wannan ma ya kada gaskata maganan Allah da maiki. Kamar na annabawa mujiza she su ba wanda ke da shi. Nan Sheikh Lawal ina ce ya gama da maganan nan ma har ya kara ma ya kyauta kuma. Ya gama da shi ya kara kyauta kuma, bai kara ba, bai rage ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan wai magana.
Eh, Malam Fuadu, ya gajiya? Sunana Adam Shaibu daga Bauchi State of Nigeria.
Muna lafiya dan wa Malam Adam, yi magana on Kibla FM.
Lafiya kalau Mr. Fuadu, dodon yan bidiya kenan.
Hey. Dan wa, to muna ji.
Kai ne dodon yan bidiya wallahi. Yan alkuraniyun su na tsoron ka, yan bidiya ma na tsoron ka.
Suna tsoro?
Wallahi suna tsoron ka Mr. Fuadu, saboda suna zuwa suna taka kayoyi. Mu ma'aikatan kiwon lafiya he mun musu jinya.
Allah akbar, Allah akbar. To muna ji, kai magana dan wa.
Gaskiya Mr. Fuadu, ni abin da nake gani wannan har yanzu kasan su ba za su taba yadda cewa sun faɗi ba, saboda suna ga in sun nuna sun faɗi to abubuwansu da dama za su tsaya, sakamakon cewa su mabiyansu su ne suke ɗaukan ɗawainiyansu, ba su da wasu takamaiman sana'o'i. Don haka kullum za ka ga su fito ta nan, su fito ta nan, su fito ta nan. Kuma ina roƙon su dan Allah su taimaka su yi mana bayani maganan wanda ya ce wa manzon Allah hankakan nan ko wanda ya ce wa manzon Allah rakumin nan. Shi ba za a yi magana akan wannan ba ne, kullum sai dai su yi magana, in an tambaye su akan wannan ma sai su yi shiru su kauce.
Kun ji magana ko? Sako ya yi muku. Ku zo ku ba shi amsa. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Sunana Ahmad daga Bauchi.
Malam, ya sunanka?
Sunana Ahmad daga Bauchi.
Ahmed, bismillah Malam Ahmed.
Mustapha, na saurari jawabai mabambanta a wannan abu da kake magana a kai.
A da ka faɗi ce ka ce tau, ni ba tau na faɗi ba, tauhidi na faɗi.
Yaware eh.
To amma ya ka zo ka ce na ce tau. Tauhidi.
A ina so in kai ka tukunna.
Amma kafin ka kai ni ce ka ce kaka ce tau.
Ni tambaya nake so in maka.
Amma kafin ka kai ni kaka ce na ce tau, tauhidi na ce. Ya ka ce tau?
Na ce na ji jawabin da kuka tattauna, ba ma yi magana da larabci ba.
To mu je muna
In ka ce tauhidi, na abin da nake so, tambayan da nake so in maka shine wani daraja ne, ko kuma kamar yadda kuka faɗa a baya, Manzon Allah ya ce addini ta cika. Haka ne?
Ba ka yarda ba ne?
Na ai yaddan shi yasa na faɗa haka.
To, ni ai ni na fara yarda da magana.
Mu'ujiza ne, wani mu'ujiza ne ko kuma wani daraja ne aka ƙara wa manzon Allah sama da wanda Allah ya masa? Shi ne nake son yi tambaya. Maganar Malam Lawan Triumph, tsaya gaji.
A ka mini tambaya mana, a ka mini tambaya, ka mini tambaya dan wa.
Eh, haka ne, gaskiya ne.
To sai ka bari baka amsa mana. Eh? Kana ji na dan wa?
Ina jinka. Ina jinka.
Kace ya sunanka kuma? Malam Ahmed.
Ahmad daga Bauchi. Ahmad Imam daga Bauchi.
Daga Bauchi. To, yes. Malam Ahmed, ka yadda kamar an haifi manzala da kaciya ko ba ka yadda ba?
A na yadda.
Ka yadda kamar wannan kuma mu'jiza ne?
A ni akwai abun da nake gani na.
A'a, ba ni amsa mana.
Addini a na yadda mu'jiza ce.
Ka yadda mu'jiza ce?
Mu'jiza ce sosai ma, sosai ma mana.
To ina kawo ka.
Mu'jiza ce.
To naji ka yadda mu'jiza ce.
Eh, na yadda.
Waye ga maka mu'jiza ne?
To ai kuma shine kuma magana da kuke so a yi.
Nake ni na tambaye ka, kai ka ce ka yarda mu'jiza ne. Addinin musulunci ina kawo ka. Kai ka ce mu'jiza ne. Aifuwan manzala da kaciya. Shi na tambaye ka waye gaya maka mu'jiza ne? Mana Ahmed, yi magana mana. A'a. Salamu alaikum. Mana Ahmed. Allah ya gudu. Ya gudu. Malam Ahmed ya gudu. Ba gaskiya. Kai ka zo ka ba da fahimci gaskiya bakinka. Na maka tambaya ɗaya. Ka ce ka yarda mu'jiza ne. Shi nake tambayin shi wa ya gaya mishi mu'jiza ne. Shi Malam Ahmed ya gudu. Bai adalci ba yi. Bai adalci ba. Yana sauri sauri mu je kan wani magana daban. A nan za mu soma, nan ka fara tambayan. Shi ka ce ka yarda mu'jiza ne. Yanzu wa ya gaya maka mu'jiza ne yanzu? Shi ka shi gudu. Wannan kai kaya ka zo nan ka yi wasan wuta da ni. Ba za ka iya ba. Na so ni da shi mu yi wasan wuta ne. Amma ya gudu. Tambaya ɗaya kawai fawo. Isa Malam Ahmad ya gudu ya kuma Bauchi. Ba ku son gaskiya wo. Ba ku son gaskiya. Ku ta zuwa kuna ta guduwa. To yanzu kuna guduwa ba ku kuna amsa wanga tambayoyin ga ya ne mutumin kirki musulmi wanda shi yana son hujja ne kan abin da zai imani da shi, ya zai yarda da ire wannan maganan da yake ba hujja kai ba evidence kai? Kai ka ce ka yarda mu'jiza ne, wa ya gaya maka mu'jiza ne? Shi ka gudu. Salamu alaikum. Ga wani kira nan.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Musufa.
Ya suna daga nake kira?
Sunana Musa Shu'aibu Ahmad daga Faki, Kaduna State, Nigeria.
To Malam Musa daga Kaduna, welcome to Kibla FM. Bismillah.
Malam Fahad, Allah ya saka maka da alkhairi irin waɗannan abubuwa da kake faɗakar da mu. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara maka albarka duniya da lahira.
Amin ya Allah. Amin.
Wato Malam Fahad, mutanen nan namu gaskiya al'amarin su sai dai Allah kawai da ya halicce su, amma mu dai kan ba za mu iya musu ba. Wallahi Malam Fuad, mutanen nan kaman ka ce suna sani, kaman ka ce ba sa sani. Ni abin da yake mamaki, ka kalli manyan su da yaran su, ka rasa me a cikin kwakwalan su. Ga abu a fili ana kallo iri-iri, ga karatu an karanta an yi abu, amma saboda wani gilli da wani abu a cikin zuciyarsu, amma Malam Fuad suna kallo sai su danne karatun da suka yi su dinga faɗan san ransu saboda bai wata buƙata tasu. Yanzu ina me mutum zai samu, me mutum zai samu a duniya da lahira ya kai wa wani shari abin da bai ce ba, ka ce ya ce me za ka samu?
Me za ka samu? Ya Allah, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Fuad Umar.
Dan wa na gajiya, daga nake kira, ya sunanka?
Sunana Murtala, ina kira daga Lagos, Nigeria.
To, bismillah.
Malam Fuad, na ji wani yana shigowa ya taka kaya, ka taka shi da takalmin ƙarfe, ya maza ya fice.
Ya gudu, gaskiya ne. Duniya kowa shaida.
Wallahi ya gudu. Wallahi ya gudu, wallahi ya taka kaya. Abin da nake so ya sani shine lokacin da Malam Lawan ya ba da amsa, ya kawo hadisai da suka nuna wannan abun ba mu'jiza ba ne kuma bai tabbata ga manzon Allah ba. Karke ma akwai hadisan da suke nuna cewa wannan kaskanci ne ma. Duk wanda aka haife shi da wannan ma akwai hadisan da suka nuna kaskanci ne ma. To shi yanzu ina so dan Allah in yana ji na ya dawo ya kawo mana hadisan da suka inganta suka tabbata cewa mu'jiza ne ga manzon Allah. Bayan an ce babu wata mu'jiza da ta tabbata in dai ta manzon Allah ce kaga an zo an ba wani gama gari. That is dalilin da yasa malam ya kawo cewa wannan abun ba mu'jiza ba ne, kuma ya kawo hujja, ya kawo hadisai. Sannan kuma ya kawo cewa wannan abun ana samun shi ma ga arna, ga dabbobi, saboda haka ta ya za ya zama mu'jiza ga manzon Allah? Kai ka ce ya tabbata mu'jiza ne, to ka zo ka kawo mana hadisi ingantacce da ya tabbata. Malam Fadi, muna jiran shi dawo da Allah, mun gode, Allah saka
dawo dawo, gaskiya ne, mun gode maka malam daga Lagos. Eh, gaskiya ne, duniya na jiran shi. Duniya na jiran shi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Mr. Fuad, kana lafiya?
Lafiya kawa ke kira?
Aliyu S. Bala daga Kano, Najeriya. Na dawo ɗazu ina cikin magana sai magana ya katse.
Eh, yi magana nan da saura ko masu kira kaka saura a zuwa buge ka. Yi sauri.
Yau wato insha Allah ba za a bige ni. Maganar da nake so na ƙare, magana ta ƙarshe fa da ya kamata kowane musulmi ya sani. Allah subhanahu wata'ala da ya face wa innaka la ala khuluqin azim, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wata yabo da ya wuce wannan da kare martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta shi kansa Sheikh Lawan Abubakar Shu'aib da ya gama maganganunsa da wannan ayar ya rufe ta, yake cewa wa innaka la ala khuluqin azim. To babu wani abu da zaka ebo na shara ko na bola ka ce zaka danganta Annabi dan ka yabe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wannan. Dan haka mu muna nan akan bakan mu cewa manzon Allah ba a yabansa da abin da Allah bai faɗa ba a cikin Qur'ani ko hadisi ingantacce domin wai a daga darajarsa. Manzon Allah ya wuce wannan. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Eh, mazaje, kuna jin magana. Kuna jin magana. Suna aje magana ne ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya. Ba kame kame, ba haka haka. Gaskiya zalla ke fadiwa. Gaskiya zalla. Yasa abin ya bayyana fili. Ya bayyana fili. Amma wasu sun yi hushi, suna son Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya juya ma maganan nan da manzo Allah ya ce kar a kara, kara a rage. Shi mai ce ba zai yarda da wannan ba, ya yarda da na manzo Allah, ba zai yarda a kara ko a rage ba. Abin da aka kara wanda bai samu tabbas kan wannan magana cikin Kur'ani da sunnar manzo Allah ba, ya ce bai karɓa, bai yarda da wannan. Shine bottom line, shine abin da ke tsakiyar wannan maganan ga duka. Wo bai karɓa. Shi wasu kuma suka ce kana ka kara inda abin zai inda abin alkhairi ne kana ka kara. Shi kuma ya ce eh, wannan abin nan mu'jizan alkhairi ne, amma akwai na Kur'ani da na sunnar nan da yake tun tabbata. Isa in za a doko wani a yada a nuna martaba Rasulullah da shi, wai a doko na Kur'ani ne da na sunnan nan, wai a doko wannan. Amma wanda na amma nan, wai a in ka kamo wannan ka kara cikin maganan nan, ka karo ma manzo Allah abin da ya hana, ya ce kara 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 rage, ka je ka yi wannan abin nan kenan. Wai ka je ka yi wannan abin nan kenan. Shi yasa baka ka masa mishi ka ce shi kuma ya yi. Kamar kana son ka bata mishi imani kenan. Domin shi ya imani da magana manzo Allah kaman ba karawa ba ragewa, shi ka ce dole ya kara. Ba ka zo da alkhairi ba kenan. Tun da shi ya imani da wannan maganan nan, kai kuma ka fahimce shi kamar ana ya kara inda abin nan positive ne, shi mai ce maka positive ones nan suna cikin Kur'ani, suna cikin sunna, kuma ya fi wanda kai za ka kirkiro. Ba ka kawo wani abu da zai beat na Allah, ya beat na manzan Allah, bai yi. Ba ka kawo. Ce kamar a wanda Ubangiji ya nuna Alkur'ani, manzan Allah ya tabbatar, ya koyar sunnan shi, sun fi na kowa. Ba ka kawo wani abin da zai beat na Allah Sannan ya zo beat na manzan Allah, bai yiwa. Idan ka force ya accept, kaman ka ce kaman kana ya ka kirkiro wani abin da yake Ubangiji bai sako cikin musulunci ba, manzo Allah bai faɗi ba, she ka zo kuma ka aje shi sahu sahu na Allah da na manzo Allah na ka aje shi kuma wurin nan. Ubangiji ya yi zabin shi ga mujizojin, she ka kuma ka kirkiro wani ka don ka kama wannan kuma ya cancanci, she ka ce a aje shi sahun nan. Isa ga nan Allah, sunna manzo Allah, she ka zo ka aje naka kuma wurin nan. Ba tabbas kyan naka, amma guda biyun ga na manzo Allah na Allah ne, Allah ya yi mishi. She naka nan kuma ba tabbas kyan, she ka kawo shi wannan sahun nan. Nan in aka yi imani da shi akwai matsala. Inda kaya ka nuna naka nan da aya da hadisan da suka inganta ko sunnar manzo Allah, to kagan naka nan kuma an ce kamar yana cikin wannan sahun nan duka na Allah ne. Amma ba kai naka kuma ka ce amma, wai amma, wai amma. Akwai wani magana kuma critically kafin mu kulle waya, kafin mu kulle waya. Wato wannan maganan ga mu duba shi critically. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan musulunci yana nan tare da aminan shi su Sayyidina Abubakar, suna nan tare da shi. Domin shi Sayyidina Abubakar da manzo Allah suna nan close tun kafin zuwan musulunci. Tarihi ya tabbatar da wannan. Su Sayyidina Umar daga baya sun zo sun close da shi, amma shi Sayyidina Abubakar yana cikin aminan shi na farko before musulunci. To kafin a ba shi annabci, kafin a ba Rasulullah annabci, ya taba ce ma Abubakar ya yi imani da wani abin da shi yake yi kafin musulunci, ko dai bai taba faɗa haka ba? Manzo Allah ya taba gaya Abubakar kamar wani abin da shi yake yi, shi kuma ya yi a matsayin ibada na imani ne, ko dai a da aka yi mishi annabci tunda ya kawo saƙon nan. To ina ce wannan amsa da aka yi mishi annabci ya kawo saƙon nan lokacin ya kira da abin da Allah ya sake mishi. Ashe nan ya nuna kaman abin da Allah ya sake ma manzo Allah na sako shi ne ya ce a yi imani da su, shi ya ce a bi gashi nan. Shi sa kai da yanzu ka ce za ka fita wannan wajen wannan saƙon nan, ka je wani period daban, za ka faɗi cikin abin da manzo Allah da ya ce ba karawa ba rage wannan, ka kuma ka kara. Domin abin da yake ya faru before musulunci, in ka je ka karo cikin maganan wato saƙon da aka ba manzo Allah, sai ka tura ciki, ka kara wani abu cikin musulunci. Domin manzo Allah bai doko maka wani abin da yake ya ce shi ya witness ko wani abu, shi yasa da Allah ya bashi saƙon ne shi kara ciki ba. To me yasa ne wasu mutane in ana magana batun Qur'ani da sunnan manzo Allah, shi ga bai shi in bai ka maka cikin wannan period ba, shi ya ce kamar zai je shi ya maka magana, ai kafin musulunci ma an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kaga wannan maganan nan kuma kana karawa ne, domin wannan period nan ba manzo Allah bai kakkara wannan abin cikin saƙon ba. Turan da aka ba shi annabci ya fara zuwa yana kira mutane ga musulunci, bai kara wani abu ba da shi yake gan kama a ya dace tun ana yin kaza, shi yasa yanzu musulunci ya bari kara kaza cikin, bai yi wannan ba. Dokan na ya fara lokacin da aka ba shi annabci. Prior to wannan dokan nan kuma an ba annabawa da yawa kuma wannan dokokin nan. Shi yasa yana da very funny ka ga mutum ga dokokin Alkur'ani, ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yarda kamar da su ake addini da shi, amma shi ya rasa Qur'ani, in ya rasa sunnar, shi ya ce maka yanzu dai ta yawo period after period zai je tuno maka, amma wanda ya manta kaman wato Qur'anin nan da dokan da ke cikin Ga periodin da ya soma fitowa, ga inda kuma ya saya. Manzo Allah ya ce an gama. In za ka soma bi kuma ka yi aiki da dokokin Kur'ani kuma, ga inda ya soma, wurin za ka bi, wurin za ka bi. In ka ce kai ba ka yarda da wannan ba, kai dai ka expanding shi, ka kawo wasu abubuwa ka kare kai, ya so ka ya soma nan, ka kara kenan, ka kara kenan. Ga inda aka ce ka soma shi, ka ce kai a zaman ka duba kaza kazan ga an yi shi kafin wannan ne, sai ka karo wannan kuma ciki za ka karo kenan. Shi yasa ta farko na akwai wanda suke karawa ta farko, akwai wanda kuma suke karawa ta ƙarshen nan, shi abin yayi double. Wannan wasu mutane da dama suna fadawa cikin wannan tarkon nan, suna fadawa cikin wannan tarkon nan. To she bayan Allah suka ce a manzo Allah da ya zo da shi ya ce ga shi nan saƙon, ga inda ya fara, ga inda ya end. Musuluncin kenan. Ce kaga zo ka ce a za ka kirkiro wasu ababen da yake dole ne kuma ka kare cikin wannan abin, kuma dole ne kuma in ba samu tabbas shi ma ba ka tura ma mutane su kare kan abin da ya kamata su yi imani da shi. Ce wasu suka ce maka la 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 la, wannan nan za ka fita da su cikin wannan boundary nan da manzo Allah ya ce Allah ya ce a saya, za ka fita da su outside wannan boundary ne. Shi yasa akwai yana da very critical. Kuma wannan wurin ibada ne, wurin musulunci kenan, wurin addini kenan. Kar wani zai ce mini batun wani shan lemu da sauransu cikin period nan ba samu batun lemu ba da sauransu. A wannan laws ne, dokokin musulunci gashi nan. Shi ke ga shi ne laws da shi ne inda ya fara, shi ne inda ya saya. Ita mutum ya ce maka kamar shi inda manzo Allah ya kawo sako nan from A to Z wurin zai saya. Ce wani kuma ce zai fara from wato 0 to whatever number. Shi wani zai ce ah, shi zai fara ne from negative 10, ba from 0 ba, from negative 10. Bi mana 0 na ya kara 10, bashin 10. To haka kara maka bashin 10, in ka cire bashin ɗaya ba ka biya 0 ba, kana cikin zuwa 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, boom, sannan ya soma kai ɗaya biyu, ya soma education da manzo Allah ya zo da abin nan. Ka karo. Shi yasa negative 10 nan, wannan 10 points na duka zai fito da shi ne kafin musulunci ya saka ciki, zai kawo shi saka ciki ko domin ya ga ya dace. Amma manzo Allah kuma da ya zo da shi, shi bai saka maka wannan negative 10 nan ba, ya fara da shi gashi nan, gashi nan. Shi yasa wasu abin kara wannan gaskiya akwai wanga wurin nan, inda Ubangiji ya gan wani abu ne da ake yin before musulunci, abin kuma ya ba da dama a yi amfani da shi, yana cikin saƙon nan. Kur'ani zai gwada wannan yana ciki. Manzo Allah zai zo ya nuna kaman ga yanda aka yi kaza kaza, ga it's okay, ya ci gaba da yi. Exemption kenan, exemption. Shi yasa wannan na kaka yi tunani ka ce kamar a ko wasu ababen da yake yi an yi su kafin musulunci, amma musulunci ya ci gaba ya ce a yi wannan nan, exemption kenan. Ubangiji ya ba da exemption, aka kara aka ci gaba na yi. Ko ce a wanganga ba laifi cikin a ci gaba da yi, exemption kenan. Iza ba wai na gwadawa kaman tun da wannan a tradition yana nan kafin zuwan musulunci, shi yasa tun da ka gan kaman musulmai an ci gaba na yi, shi yasa bi mana ana kirkiro wani before musulunci a zuba a yaki da shi. A abin da za a kirkiro before musulunci a zuba nan na Ubangiji ya ba da exemption, ya ce ya a ci gaba, bai cin karo da wannan abin nan. Iza ba kai ka zo ka buɗe abin nan ka ce kai za ka yi, domin wanda ka gan shi nan ba manzo Allah shi yayi da son zuciya ba, Ubangiji ne ya ba da wannan exemption. Yasa wasu kasu shiga wannan gona su je su yi wani tunani, a ai ka zanga kafin musulunci ana ka zanga, da musulunci ya zo an ci gaba na yi, exemption kenan. Aka kuma akwai ababen da ake yi kafin musulunci, su ba ci gaba ana yi ba.
Wannan nan ba da exemption ba, wannan nan an haramta su. Common sense, wannan ba da exemption ba. Ubangiji bai ce a ci gaba shi sa kakan ka ba wasu ababen ba yi, wasu ana yi. To waye nuna wanda za a ci gaba da yi da wanda ba ci gaba da yi? Allah. Allah. To kai kuma ka kawo wani abun da yake ba su cikin wannan, waye baka dama kai ka karo wannan baban nan? Wurin kuma kamata ka ba mu amsa. Ya kamata ka ba mu amsa. Wannan ba wani waga ba ne, ana tambayan ne, amsoshi ake buƙata. Amsoshi na ke buƙata, tambayoyi ne da yake critical questions ne, da kai kuma za ka yi bold kana ba da amsa. Amma kaka zo kawai maka tambaya da ya kawai shi ka gudu, baka da amsa. Baka da amsa. Shi ne bottom line nan, baka da amsa ma kana haka haka. Ka masa ka ce wani dole shi ya karɓi wani abin da yake shi bai gan evidence kan abin ba, bai gan hujja kan wannan abin ba. Mafari kai ka tambaye kanka, ina hujjanka yin wannan abin, ina hujjanka yadda da imani da wanga abin? Da she ka je ka yi bincike, kai aiki ke kanka. Domin shi wanda ya ce maka bai yarda da wannan abin ba, shi ya duba Kur'ani bai gani ba, ya duba cikin hadisai wanda yake na manzalan da ba suka inganta bai gani ba. Shi ka ce a dun da wannan dai shi dai yi imani da wannan abin na shi yana kaman kai zaka zo ka masa mishi kara abin da manzan Allah bai kawo cikin sako ba, abin da bai fada ba Allah bai fada ba. Nan wanda ya bi ka haka nan, duk da cewa shi bai yarda ba, ma shi zai maka karya, ya makan shi adalci? Bai makan shi adalci ba, ya tuce kan shi kenan. Yasa wannan kuma in ka ga wani ya saya dindindin ya ce a shi an kawo mishi wannan hujjan nan, to me shin nan ya imanin shi kan maganan nan yana nan daram, ba wani haka haka ciki. Kai kuma ba za ka zo kana mishi wani barazana da wani wanga ba ne. Bai wannan abin al'umman manzan Allah duniya ba su karɓar wannan, ba su karɓar wannan, domin wannan nan da mai shi ya sai aiki neman hujjar nan yana cikin alama na soyayyen da ake ma manzan Allah. Shi yasa duba mutane da dama wanda yake suna buga siyasa da Sheikh Lawal Abubakar Triumph a fili sun ta magana a makiyin annabi, makiyin a kasafa sun san gaskiyan, suna fari ma junansu kaman kai yana ma musulunci aiki. Shi kullum ya zo kuma kala Allah kala Rasul, kullum aka suke fadiwa. Hakan nan ya nuna kaman suna buga games a fili, amma a duhu a kasa wani magana kuma daban. Yasa wannan in mutum ba ka lura da abin da kyau ba, shi kama kai kuma ana play da mindinka, ana wasa da kwakwalwanka, ana yaudaranka, which is kai kake cikin possession ka reject wannan deception nan, ka yi very firm cikin principle, cikin principle da yake ko menene ka bukaci hujja, kaka je doki magana kawai domin ya maka barazana. Wani dai zauna wani wuri ya yi maka wani audio na cin mutunci mai zafi, shi ka firgita, je ka duba mai shi wani lungun da yake nan yana zaune wuri wani wuri ne, gashi na ya ci alewa ya bata kore shi, ya ci dakuwa, kuda, kuda na ta yawo kan shi, ya doki waya, wallahi ku ai kai ne kai kai kare shi dan na waya ya maka sako, she ka maka zauna wani wuri da ka sa abin da kake cikin shi kana damuwa, kana gan kamar iko Allah kai jikin ke yi zafi, wanga mutane za su bar kai jikin ke yi zafi. Eh, shi sa wasu mutane nan kaku wato fault kiri wannan games nan, mind games ne kawai. To bari in taba wannan mutumin ga. Wai ga wani wai sunan shi Abdulmajid ko? Wai Mr. Fuad, musulunci tsohon abu ne, Annabi Adam alayhi salam musulmi ne. To menene pointin ka? Annabawan duka musulmai ne. Amma dokokin da aka kawo aka ba su duka akwai bambanci. Shi ne pointin nan, a shi ne a muhimmanci, shi ne ma'anan zuwa annabawa daban-daban nan. Ya dan wannan magana na san da yake so ya tafi, don wannan ya duba kare taka kaya. Annabawa suna zuwa period after period, Kuma suna kawo dokoki wanda ka duba ciki wani dokan farko ba shi nan nan. Domin ka duba ma nan gangama mutum ka yi amfani da kwakwalwanka, hankalinka. Akwai wasu halittu da wani lokaci ba su nan. To in Ubangiji ya sako wannan halittun nan, kagan ana ya samu abin da zai faru, sai a kawo doka kan abin. Akwai wani event na nan, wani na nan abu yana ba shi nan wani lokacin da wani annabi daban ya zo babu abin nan. Amma daga baya bayan wani zamani wani ba annabi shi kasance akwai irin wannan abin nan. To mutane wannan zamanin nan ya kamata su samu doka kan wannan. Ka gani, yasa ba kai za ka yi wannan changes ba ka sa shi cikin addini ba. Ubangiji shi zai yi wannan, shi yasa yake turo annabawa. Shi yasa yake turo annabawa. Duk lokacin da aka discover wani halitta ko wani abu daban, akwai dokan da za a sako a clarify ba annabawa su gama mutane kamar gashi nan yadda za a yi. Shi yasa ne kake ga annabawa suna zuwa period after period. Domin aka zo da annabi ɗaya kawai aka bar shi, shi aka ce dokan ga na mutane shi. To ababen da zai faru daga bayan nan duka bai address ba, kaga nan zai ba mutane dama ce kaman kaza. Amma Ubangiji bai so ya baka wannan daman da na lantaka. Na lantaka. Kai ka zo ka yi wannan abin nan ka hahada ka ce tun da dai ai da annabi nan ɗaya kawai zo, Annabi Adam, sauran nan ba su zo ba, gashi kuma muna fuskanta kaza, shi yasa bari mu kikiro wasu abubuwa mu zuba ciki. Kagan baka da wannan daman nan, shi yasa kagan bayan Annabi Adam aka kawo maka annabawa su Nuhu, su Idris da sauransu duka. Duka sun zo sun clarify wannan abin nan domin kai kaka mai da kanka annabi. Domin kai a kulle maka hanyar da zaka mai da kai kanka annabi. Ubangiji ya magance wannan abin ne, shi yasa kaga ga annabawa suka ta zuwa, suka ta zuwa, suka ta zuwa. Shi yasa ne yanzu uwansu suka zo suka yi kariyar annabci, she mu kama su. Domin duk abin da za su zo su yi karya kaman za su zo su faɗi na an tun an kawo annabawan sun zo da shi ba nasu ba ne, na annabawan nan ne, su Annabi Nuh, Isa, Musa, Annabi Muhammad da sauransu. Su kenan. Ke sa dan wannan maganan kan na nasa inda za ka yasa ban son ka taka kaya, shi yasa na sake maka wannan kaɗan, kuma na san ka fahimci. Na san yanzu dai ka gane abin nan, na decode maka abin nan ne easily, na decode maka easily, na decode maka. Yasa wannan na kaka attempt ka samani kaman a shikenan ai a dukkan su musulmai na annabawa nan duka, dukkan su ba wanda yake ba musulmi ba ne. Amma kowanne akwai abin da cikin saƙon shi kake gan shi cikin sauran duka. Akwai wasu dokoki kuma da za ka gan shi nan ba ka gan shi nan, domin abin da ya faru zamanin shi da ya saka sako wannan dokan, wani zamanin mun ga babu wannan abin nan. Akwai wasu halittu da yake zamanin wasu annabawa an yi su, kamar su dinosaurs da sauransu. Ga dinosaur na yanzu ga baka gan shi, baka gan shi zamanin mun ga. To amma da suna nan ne su dinosaurs na suna nan, she zamana kamar muna a alaka da su, she ba mu san da za mu yi ba. Da manzo Allah an mishi magana kansu, amma tun wannan zamanin manzo Allah na babu wannan halittun, sun gama, sun gama. Ka gane? Amma ka je ka ga wani zamani wani ba annabi da kila ba record ba, an samu wannan abin da an ba shi instruction yadda za su yi. Amma zamanin mu nan da babu wannan abin nan, kaga ba yi magana game da su ba. Amma suna nan da an gama manzo Allah kaman kaza kaza ga kila suna cikin abin da za ku yi layar da shi ko ku yi menene da shi duk, ka gani. Yadda ba kai za ka kara ba dan wa ba kai za ka kara ba, ba kai za ka kara ba. Shi yasa da Ubangiji ya gan kamar mutane suna son su kauce kan magana annabawan nan, boom, shi ya turo wani ba annabi daban sabo kuma ya zo ya kara tunasar da su, ya ja kunnin su. Yasa an ka duba wato tsakanin Annabi Idris kenan, ina ce Annabi Idris da ya zo ya yi aiki, ya gama aiki, ya wuce, ya zaka wani period mai tsawo between the wannan period nan ba samu wasu annabawa ba.
Domin abin da yasa ba samu wani annabawa cikin wannan period nan, malaman da suka yi nazarin abin, suka yi bincike abin, sun gane ilimin da ke ciki. Wannan period nan mutane sun riƙa tauhidi, suka riƙa abin da shi Annabi Idris ya koyar da shi, suka riƙa. Amma da ya kai wani lokacin da suka fara sakewa, suka fara bin daji, shi aka fara turo annabawan kuma suka sake zuwa suke magana, suke wannan wa'azin nan. Haka abin yake. Amma as long as an kama abin nan ba kaucewa, ba wani wasa da tauhidin nan, yana ya wani period shi kaman annabawan nan wani bai zo ba. Ka gani, wani period na shi kaman ba wanda ya zo. Domin wannan lokacin nan ana bin dokokin Ubangiji. Annabin nan da ya zo kafin ya wuce nan, maganan da ya zo da shi duka ana biya na aiki da shi. Amma in ya kai lokacin da aka fara wasa da tauhidi, boom, shi ku kan Ubangiji ya sako wani sabon ba annabi ya bullo, ya bullo, ya sako wani sabon ba annabi ya billo. In ya bullo kuma shi ya zo maganan nan ba wannan ba annabin da ya wuce aka bar aiki da maganan nan, aka bar yin da shekaran kama ya zo yana buga kai, ya zo yana buga kai, yana masawa kama koma kan maganan nan, a koma kan wannan bautan wannan Allah nan, a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza. Shine abin da ke ciki, shine shi yasa danwa kai ba baka dama ka yi wani annabci ba. In an baka dama kuma ne ka kira yanzu nan Cable FM mu yi wasan wuta. Dan wannan kai wannan rubutun nan, ka kira yanzu nan ka zo mu yi wasan wuta. Kuma maganar da na yin ga ka tambayi malamai sun baka cikakken bayani kai. Domin ni ina tattaba maka ne, amma su yi maka bayani. Su Sheikh Lawal Abubakar Triumph su yi maka bayani. Shi yasa maganan nan gaskiyar magana kenan. Ba da in da Ubangiji ya ba da wannan dama ne, kaga da yanzu ga kowa ya zo ya yi karyar annabci. Amma duk abin da ya kamata a yi magana kan shi duka an turo da annabawa sun zo sun yi, sun zo sun yi. Shi aka gama abin nan kuma kaf aka ce an gama. Shi ka zo kuma kana batun kaza kaza. Nan shine wasu mutane suka samu matsala, suka ce wai su ba za su aiki da dokan musulunci kawai ba, amma wasu musulmai ne, amma sun je su doko dokokin da aka ba Annabi Musa wanda ba su gan shi cikin Kur'ani ba. In sun gan shi waje ne, su sun kawo su kara cikin su yi wurin su za su yi nuna imani kenan wo, domin shi ma annabi na yi. Amma kai da kake zamanin mun ga ka zauna da wani mutum da ake kiran shi Fir'auna, ka zauna da shi. To in ba ka zauna da shi ba, ya za a ba da wani dokan da yanda za su yi da shi Fir'auna, kai maka ce za ka doko wannan dokan da kai mai da shi yanzu? Ka zo kai mai da shi yanzu ga kai Fir'auna ne ko dai kana da wani wanga? Shi ka ce kaman akwai wato wani dokan da yake zai sa kowa cikin Kur'ani, ba shi Fir'aunan nan kawai kawai ba. Amma ko wanda yake an ba Annabi Musa, shi an ba shi ne specifically kan shi Fir'aun. Shi ka ce ka je ka doko wannan dole in ka zo ka tura shi kuma ka aiki da shi nan, wai baka dama kai wannan abin? Amma Qur'ani ya baka replacement wanda zai fit kowane mutumin zamanin mun ga ya shiga ciki. Amma na Fir'aunan nan shi yana kan shi shi kadai. Sai sa instruction nan Ubangiji ya ce amma Nabi Musa, tafi wurin Fir'auna. Ka gani, ka tafi wurin Fir'auna, ka je ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ashe wannan dokan nan, instruction na an ba shi ne specifically ita wurin Fir'auna je yi. Shi ka kuma ka zo da wani, za ka zo ka nuna kamar ka kuma kara da imani. Shi sa wannan instruction da aka ba shi wurin Fir'aunan nan, ka kuma yanzu ga ka kirkiro ka zo ka tura shi cikin nan, ko ba ka gan shi cikin Kur'ani karara ba, kai ka tura da shi domin kai kana son ka girmama kowane ba annabi, baka son ka nuna wani bambanci, in ji wasu. Shi za ka gan kamar wani na nan ga Kur'ani, in bai gan abu cikin Kur'ani ba, shi ya ce maka eh, amma wajen Kur'ani ya taba ji kaman Annabi Musa ya yi, ya sa shi ma ya turo shi nan ya kawo. Aka haka wasu suka je suka bi suka confuse, suke wani abu daban, amma wanda suna addinin musulunci. Sun confuse, sun confuse. Zaka ga mutum yana nan daga sama shi zai ce maka wai shi ma yana jin muryar mala'iku, shi ma ya zama ba annabi. Daga sama fa cikin daki wani jin murya. Amma wanga kowa san kaman shanin rukiya ne, kowa ya sani.
Amma shi kuma yana gan kaman Ubangiji ya bashi wani gift. Ya salam. Me shi na gan kaman wani imani karya, shi ya samu wani babban gift. Shi ya samu wani mutane ɗaya biyu yana jan su kan abin su kai kaman biyar, shi ya buɗe musu wani group wanda yake yana koyar da su iri wannan ilimin nan. Daga nan shi mai shi ya biyo, shi zai ce shi ya fito wai shi annabi ne. Amma kaga duk wanda yake kunninka yana bai like ba, kana jin magana da kyau, kana bincike, ka san abin da kake yi, ba ka dokai rere wannan tasuniyan nan. Shine gaskiya. Isa kar mutum ka zo kana wani magana domin ka buɗe ma kanka anya, ka zo kana kirkiro wani abu, ka zo ka ce kai saboda kai ka kai Allah nuna ma annabawa adalci. Kai ka kai Allah nuna ma annabawa adalci da za ka zo da wani rigima wai kai kana son ka yi ma annabawan duka adalci. Shi yasa abin da ba ka gan shi Qur'ani ba, in an ce maka wani annabi ya yi annabi kamar 10,000 years ago, kai ka je ka doko ka kara ciki domin kai ne adili. Ka manta Allah ya ce shi ne adili. Allah ya ce shi ne adili. Shi yasa inda haka ake yi ne, da shi ne adili da shi zai yi. Yasa kai kana gwada ma nan kai mai yin haka kana gama Allah kan bi adalci ba. Domin da ya adalci ne da ka gan shi cikin. Yasa kana nuna mishi bi adalci ba. Nan kai ka hurta ku, ka bar tauhidi. Ka bar tauhidi kenan. Inda kai kana gan kaman kai yanda sai kamata ka kai sani kenan, Ubangiji ya sako Qur'ani. Shi kana gan kaman wasu sako wasu annabawan da ya kamata suna cikin da ba ka gani ba, kai za ka je ka kirkiro su daga wani zamanin da ka zo ka tura ciki. Ka yi aiki kuma da wannan dokokin nan da zai ci karo da wanda aka nuna ya dace da zamaninmu. Wai domin adalci, kai kana ce ma Ubangiji bai adalci ba kenan. Kana ce mishi wannan maganar nan, shi yasa wasu suna gan kamar wasu za su nuna ma annabawan nan duka adalci. Wani ma ya taba gaya mini, wai Allah ya ce ba bambanci tsakanin annabawan nan. To shi a matsayin shi musulmai, a matsayin shi musulmi ba zai yarda in bai gan magana cikin Qur'ani ba, ya ce wai ba zai kirkiro shi wani zai kara ba, tun da su kuma annabawa ne. Amma ka manta kamar period na daban-daban ne. Shi wanda ya ce shi ne adilin, shi ya shirya bin ya yi adalci duka. Don ka koma kiyama za ka je ka ce mishi kaman shi bai adalci ba, shi sa ka kara. Kaga wani na nan shi ya tun ya sai tikitin wuta ne, bai sani ba, amma da imanin karya. In kana faɗi musu gaskiyan ga kuma sai su zo su ce wai kai mutane menene sun baka kuɗi, sun biya ka, sun yi kaga wani magana, wani maganan baya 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 baya, wani maganan baya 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 da hankali bai doka. Gaskiya kuma ɗaya ne, kuma Allah ba mu iko mu ci gaba muna fadiwa. Kuma in kana gan kamar maganan nan ba gaskiya ba ne, in kai kana riƙe da gaskiya shi ka ta kawowa. Amma mutum ka zo kuma kana taka kaya, kana guduwa, kana kazan nan, abin kunya ne, abin kunya ne babba, abin kunya ne babba. Wani kuma wai wato wai ba yana da ja ba ne don uwa ya yarda da dukan annabawan Allah. Alaisa. A don wani ce maka na san da za ka. Aga nan waya mana. She ka kirayi. Za mu kulle kenan sauran minti 2, amma saboda kai ma na kara minti 5. She ka kira ka zo ka yi maganan na ka nuna yadda kake nufi. Ka gane? Wato, dan wannan mun kara minti 5 ma kafin mu gama, domin kai ka zo ka nuna me kake nufi na. Ka zo ka nuna wannan abin nan. Domin ni na fahimce pointin kan nan, na san kuma inda kake son ka shiga. Na fahimce inda kake son ka shiga. To she kai kuma kana wani haka haka, she ka kira yanzu nan cikin minti 5 da za mu kara nan.
In ji wani yake tambaya wai shin ba wanda zai zo a yi wasan wuta da shi ne? A tambaya ne mai kyau. Me shi ya zo? Me shi ya zo mu yi wasan wuta on Qibla FM? Ada ya zo ya gudu, yanzu kuma wani kuma ya zo. Shi wanda ke wannan maganar na shi ya zo, inda gaskiya ya zo da shi kagan she mu karu. Amma bai zo da gaskiya ba, dole ne ya gudu, dole ne ya gudu. Duniya kowa ya sa haka nan, in bai zo da gaskiya ba dole ne ya gudu. Ta gani, kara minti 5 ka kira cikin minti 5 nan ka zo ka yi kaza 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 she mu ji. Amma me kake tsoro kake boyewa kake wannan magana rubutu da yake ka canja nan ka yi kaza na ka zo ka buɗe bakinka? Shi dan wani san kai ba bibi ba ne, na san kai ba kurma ba ne, sai ka zo a yi wasan wuta. Samun kulle line na don ba abin da zai zo ba ne ba da wannan fahimta da abin da yake faɗi wannan. Sai dai ya ɓoye yana wani wanga, amma dai ya kira a ji wannan maganan nan ya taka kaya, ya taka kaya. Shi sa mun aje wannan tattaunawa nan a wani gaskiya ne. Ibrahim Abubakar wai kana ba su wuta ba sa son su taka kaya. Wannan kuma gaskiya ne, duniya kowa ya san wannan maganar shi gaskiya ne, ya sani. In mutum kana da gaskiya ka zo da gaskiyan nan karara gashi nan, amma baka da shi sai ka zo za ka yi wani karambani, ka zo ka kara wani abin da ba kaga bai shiga wo. Shi Qur'ani da kuma a wato a sunnar manzo Allah da abin da ya ce a yi, ya ce Allah ya ce a yi cikin musulunci, in ba shi cikin wannan nakan nan ba shi cikin ka kawo, bai shiga wannan sahu, bai shiga wannan sahu sam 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 sam, ya fita. Amma dai in dai yana in kaga ya shiga cikin sahun nan, to magana Allah ne, Ubangiji ya faɗi, kuma haka kuma manzo Allah ya kawo sako ya koyar. Amma ya ki shiga, in ya ki shiga, to maganan wajen Kur'ani ne da kuma koyarwa da karantarwa Rasulullah ne. Shi ne. In ya ki shiga shi ne. Nasiru Aminu. Idan wa masha Allah, masha Allah, dan wa yayi rubutu abu mai kyau shi kuma appreciate it, appreciate it. Wani wai Kibla FM hot seat ba wurin zuwa gaya ba ne, gaskiya ne. Amma dai wai wannan kujeran Kibla FM nan kana da gaskiya shi maka sanyi, wannan kuma haka nan ne, gaskiya ne. Amma baka da gaskiya, baka da hujja, gaskiya kujeran na maka zafi, yana maka zafi sosai sosai. Amma kana da gaskiya, kana da hujja, sai ke maka sanyi. Ga wani kuma a Umaru Hamma. Allah saka da alkhairi Mr. Fuad. Dan wa Allah saka da alkhairi. Wani kuma sunan shi Sidas Dad ya ce wai da hujja ake addini, Allah ya kara lafiya. Gaskiya, amin. Sala Haruna ya jira wa ya salam. Ga Tajuddin Abdullahi ya ce wai ka ɗauko mana arzai. Hey, dan wa ba mu zo na za wa ware muna idanu ba, ya kuri. In ɗauko shi azami. Ba mun zo a ana wawware muna idanu ba, mun zo a kawo hujjoji ne da amsoshi. Inda mun zo wasan wawware idanu ne, na shi mu je mu ɗauko shi. Inda mun zo a wasa na wawware idanu ana ta wanga da shi mu je mu ɗauko shi, amma ba shi batun hujja ne ake yi na Alkur'ani da sunnar manzo Allah.
Ya salam. Wani wuta haka nan ne. Allah jikan Dr. Tauhidi. Amin, amin, amin. Wasu na jinka, ka zama dodon yan biri, Allah saka. Ya salam. Ga amin, amin. Abin nan wuta ne, wasan wuta. Ka gani? Da wasan wuta kuma wanda ke survive ya kamata ka shishirya komi ƙarfi ƙarfi ne. Da ka zo kawai kana ka yi sa riga auduga, takalmin auduga, hulan auduga, ka zo ka ce za ka shiga gonan Fuad Umar ka yi wasan wuta. Ai ba ka gonga. Wani wai nan ba wurin su Arza ba ne, nan wurin hujja ne kawai, ba zagi ba. Gaskiya ne. Wannan kuma ya faɗi gaskiya. Shi wato Baba Arzai, inda kaman za a zo a yi maganan wawware idanu ne, da kagan ya taimaka. Amma dai da aka ce kan wannan maganan da aka ce kawo aya ko hadisi da zai support maganan shi, Baba Arzai bai ya kawo ba. Amma abin da yake duniya kowa ya ci mishi shaida shine yana ƙoƙari wurin wawware idanu. Yanayi ko hoto na aka yi ma Babar Arzai, za ka gan ida ya ware maka idanu. In ka kunna video kuma za ka doke shi video kuma shi ware maka idanu. Wato wannan wurin nan dai kowa ya ci mishi shaida yana ƙoƙari wurin nan sosai, inda mutum ke ƙoƙari a bashi hakkin shi, a bashi hakkin shi, yana ƙoƙari wurin wannan. Yana ƙoƙari. Da daga murya kuma yana ƙoƙari. Ware ido da daga murya, baba na ƙoƙari. Allah ya kara mishi imani, ya sa ita karɓan gaskiya, shi na addu'an da ake yi. Shi ne. Ya salam. Shi ne addu'a da magana kuma na gaske da muke yi. Ba wani kame-kame, direct ne ake maganan nan. Direct ne. Wani shi abin ya ba shi dariya, dariya, yana ta nuna alaman dariya ne cikin rubutun shi, commentin shi. Tajuddin kenan, Malam Tajuddin yana nuna dariya. Muna muku fata alkhairi, Malam Fuad, in ji Ambassador Abubakar, wani ya buge sunan nan, kafin ya wuce na kaman Zukeke Goma. Kai, Mr. Fuad, kai, in ji Alima Samira wai, kai, Mr. Fuad. Shi ne mai ya zan amsa wannan, ya zan amsa wannan sako, shi ne man ce, kai, ajiya Halima Samira. Gaskiya ɗaya ce, Dr. Tauhidi yana raye da sun sha bulala, in ji Alhassan Salihu. Allah ji kanshi. Wani kuma ya ce wai Omar Faruk. Umar Faruk ya ce wai justice for Baba Arzai. Baba kenan. Su Baba Arzai. Baba Arzai alwari ido. Ko mu ce Baba Arzai alwari idanu. Amin. Ji Malam Fuad Umar, na gaishe ka daga Senegal, sunan shi Abdullatifu Zakariya. To Malam Abdullatifu Zakariya daga Senegal, muna gaishe ka kai kuma muna maka fatan alkhairi. Wani kuma wai sunna zalla ba kwana-kwana, a bi gaskiya a samu salama. Sunnar manzo Allah dai gaskiya a musulunci, wurin musulmi dole ne ka bi sunnar manzo Allah. Dole ne, dole ne. Domin ba ka bi sunnar manzo Allah ba, ka kirkiro wani abu daban. Ka kirkiro wani abu daban. Kai, Mutum man ka dubi da abin ka use kwakwalwanka, hankalinka, kana sai abu kasuwa, gashi nan ka san abin da haka an rubuta ka an ce maka abu kaza ne, amma da ka kai gida kuma kana karance karance ka duba ya za ka yi amfani da shi, kana duba ya za ka yi amfani da shi, ya za ka yi. Sannan kuma wani kuma ka gan yana neman video ya duba ya ke yi, ya ke amfani da shi domin ya san yadda zai yi da abin nan. To Kur'ani ne za a kawo maka, kai baka bukatan wannan abin nan, she ka sa abin da za ka yi da shi, ba she ka je ka karanta instruction ba. Instruction kuma wa zai baka? Annabawan Allah. In ya zo wurin kuma practically kuma yadda ake yi abin, wa ya kamata ka je ka gan yana yin, ka gane yadda ake yi? Annabawan Allah. In musulunci ne da ni da kai, ƙofa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, period. In ji gabaci gabaci ya ce wai gaskiya dokin ƙarfe. Bashir Mai Turare, ina gaida Mr. Fuad don wa Mai Turare, Allah ya kara kamshi, Allah ya kara kamshi. Ah, Mr. Fuad Umar, we I love you for the sake of Almighty Allah. Dan wa haka ni kuma ina kaunan ka saboda Allah, in ji Malam Sani Muhammad. Ga wato Malam Tajuddin Abdullahi Modi, wai ina son ka saboda ni masoyin Dr. Tauhidi ne. To Allah jikan shi, amin. Wai Mr. Fuad, an yi wa addinin mafarki, wai an ritayan shi jana'iza, in ji Ibrahim Muhammad. Mu dai muna kauye kauye ne kuma muna following Kibla FM har yanzu ba mu samu namban ka ba. Oh, dan wa namban Cable FM, ko wasu san namban da duk Allah bayan Allah da kuka san namban da ake kiran Cable FM, ku ba dan wa Malam Zakari Mustafa a ku yayyada namban kiran Cable FM na domin in muna shiri su kuma su samu suna shigowa. Don Allah wanda ke da shi ku rubuta mishi. I'll put it on the screen. Mu kuma ta ɓangare mu za a rubuta, ya so ku rubuta domin mutane da dama. Kuma in ka kira su ɗaya su biyu, in kiran ka bai shigo ba, ba yana nufin cewa kaman ba namban ba ne, namban ne, amma shi mutane na da yawan yi wurin kiran da wani lokaci ma mu kasa dukan mutum ɗaya domin namban suna ta bugin juna, suna ta bugin junansu. Shi yasa don Allah yan ku rubuta mishi namban da. Ga wani kuma Alaminu Abuja, wassalamu alaikum. Wato wayin dan mutum bai da hujja shi kaga ya koma zagi, in ji Al-Aminu Abuja. Gaskiya ne, in summary abin da ya rubuta ke da. Wani ce Baba Arzai Allah ya shirye shi, Allah ya ganar da shi, amin amin. Ai wannan Baba Arza da kanshi ba ya amsa amin. In ji wani kowai abi sunnan manzo Allah kawai a zauna lafiya. Mr. Fuad, in sunan shi Ibrahim Musa Hangu, shi kuma abinda Hingu Hangu, to don wa abinda rubuta kenan. Wai sunnar manzo Allah ka bi kawai shi kai zaman lafiya. Gaskiya ne, baka samun confusion domin in manzo Allah ya koyar da ka musulunci, kada kanka ka san kamar kana da hope, amma in dai ka bari wani daban ya koyar da ka akwai matsala. Ga wani ya rubuta namban Cable FM, wai a ruku kada sai a sake mishi namban nan. Na san wasu da kuke sauraro kuna da namban nan, ku nuna mishi namban Cable FM domin ya rubuta. Dan wanda ya ce suna kauye ba su da namban nan, wani ya yi wannan ƙoƙari ya Rubuta musu namban Cable FM. In ba rubuta maka ba, dan wa, in mun gama shiri ka za yi maka respond. Eh, za yi maka sako ya su a baka namban na kira. Insha Allah. Eh, dan wa mai suna Mai Tulare kenan ko? Wai Mr. Fuad, ka gaya musu su jikokin Gumi ne. Eh, ka gaya musu mu jikokin Gumi ne. Muna alfahari da kakanmu, kullum yana cewa a tashi a no, yana, oh, wani ya buge shi. No, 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 bring it back. Wai kullum yana cewa me? Yana cewa a tashi a yi karatu. To yanzu maganan commenting ya zo, mun gani da yake wani rubuta shi buge wancan nan. Wai Baba Impossible baya tsoron Allah da shi da Arzai, in ji Yusuf, Malam Yusuf Omar. Eh, Malam Omar, wai Baba Impossible da su Arzai ba sa tsoron Allah. In ji wai Fuad, gaskiya kana ƙoƙari, baka ta menene? To, alhamdulillah. Mun gode waɗanda kuka samu kuka kira wannan shiri, kudos. Wanda kuka ji kuma ba ku fahimci wani abu ba, kuna gan kamar kuskure ne, to kai kake da fahimtan, ka reach out ka kawo muna gaskiyan nan da gaskiyan, gaskiyan nan da gaskiyan. Kaga na ce gaskiyan nan da gaskiyan. Wannan ma'anan magana da na ce ka reach out ka kawo muna gaskiyan nan da gaskiyan, abin da nike nufi, ka kawo muna magana Allah da karatarwa ko koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana magana da nake ni na kenan. Kar wani ka zo ka ce ba ka fahimci ba. Na ce in kana ga mu wani magana kuskure ne ko mun faɗa wani abu ba daidai ba ne, to kai ka kawo muna gaskiyan nan da gaskiyan, shi mu karɓi wannan. Ka kawo muna gaskiyan nan da gaskiyan, shine Qur'an da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka zo da shi, to kaga ka correct mu, mu karɓi. Amma kaka kawo muna abin da yake kai tunaninka ne, son ranka ne. Wannan ni ban yarda kaman kai kana da annabci ba, ban yarda ba. Sai sa kaka kawo muna abin da yake, kaka kawo muna abin da yake ba Qur'ani ba ne, kuma ba shi cikin koyarwa da karantarwar manzo Allah, ba za mu karɓi ba. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.